Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, ayan nan da Allah Maɗaukakin sarki ke zargi ga Banu Isra'il cewa sun watsar da karantar wadda aka yi musu a cikin Attaura ta cewa su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun riƙe abin da shaidanu suke biya, abin da shaidanu suke karantawa suna tilawa game da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Suleiman. Allah madaukakin sarki ya ce sun bi abin da shaidanu ke karantawa game da mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Wasu malamai suka ce wannan ya faru ne a zamanin Annabi Suleiman, sai dai wannan bai takaitu da wannan lokacin ba, har zuwa ga yau abin da suke bi kenan. Ya Annabi Suleiman ya samu mulki, su ma haka suke so su ma su samu. Allah ya ce wa ma kafara Suleimanu, ƙaryan nan da suke jingina ma Annabi Suleiman ta sihiri ƙarya ce tabbatacciya, domin ko sihiri kafirci ne. Gashi ko wa ma kafara Suleimanu, Annabi Suleimanu bai yi kafirci ba, ba kafiri ba ne. Walakin na shayatina kafaru, sai dai kafirai shaidanun aljanu da kuma shaidanun mutane su ne suka kafirci. Yu'allimuna nasa sihira, suna karantar da mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Wajen fassarar wannan wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, malaman tafsiri suka yi saɓani mai girma. Ɓangaren malamai suka ɗauki wannan ma a matsayin nafiya, sai ya kasance kenan kamar ana ƙaryatawa ne cewa Banu Isra'il suna karantar da wata tatsuniya cewa an saukar da wasu mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta, a doron ƙasa. Waɗannan Haruta da Marut suna karantar da mutane sihiri. To shine malaman suka ce wa ma unzila, sai Allah ya ƙaryata ya ce a'a, ba a saukar ma waɗannan mala'ikun komai ba. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila wa Haruta wa Marut, cewa ba a saukar ma waɗannan mala'ikun biyu wani abu na sihiri ba. An fahimci wannan? Idan ma ɗin ta kasance a matsayin ma nafiya. Idan ko ta kasance mausuliya, sai ya kasance bi ma'ana wallazi unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, da abin nan da aka saukar akan wasu mala'iku guda biyu a garin Babila waɗanda ake kira Haruta da ko Marut. To mafi kyawun fassara wannan ma ta kasance nafiya. Gabanin a fahimci abin da ake nufi, dole ne sai an san kissa tarihi na waɗannan mala'ikun guda biyu, wato Harut da kuma Marut, wanda babu shakka malaman tafsiri sun zo da asarai daban-daban, waɗanda waɗannan asaran mafi yawancinsu Isra'iliyat ne. Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, da wasu daga cikin sahabbai an hikaito labarai daban-daban gare su game da waɗannan mala'ikun guda biyu da ake kira Harut da kuma Marut, wanda waɗannan kamar yadda waɗannan ƙisoshin ke karantarwa, ko kuma in ce kamar yadda waɗannan asaran ke karantarwa, Haruta da Marut wasu mala'iku ne guda biyu waɗanda asali lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin saukar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam a doron ƙasa, ya faɗa mu mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, cewa zan sanya mayau a doron ƙasa, zan halicci wata halitta in sanya ta a doron ƙasa. Sai mala'iku suka yi tambaya, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Suka ce ya Allah, tambaya muke yi, su'alul isti'lam, tambaya ce ta neman ƙarin sani, domin mu dai a iya sanin mu muna bauta maka ya Allah, mun ishe ka, mun wadata, ka faɗi dukkanin nau'in bautar da kake so a yi maka doron ƙasa, ka kawo mu za mu bauta maka. Suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah za ka sanya a cikin ƙasa wanda zai yi barna a cikinta, wa yasfiku dima'a, kuma ya zubar da jinanai. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah madaukakin sarki ya mayar musu da amsa ya ce lalle ni na san abin da ba ku sani ba. To kun ga a wannan lokacin sun yi tambaya, don me Allah madaukakin sarki zai halicci dan adam ya kawo a doron ƙasa?
Sa'annan ɗan adam kuma ya riƙa saba ma Allah a doron ƙasa. Idan dai bauta ce Allah Maɗaukakin sarki yake so, to ai su mala'ikun suna ganin cewa sun wadatar, domin ku mala'iku adadi ne mai yawa, sun fi mutanen da ke duniya yawa linkin ba linkin. Mala'ikun da ke sama ta farko kurum idan ka dube su sun fi mutanen duniya yawa. Da za a tayar da duk waɗanda suka rayu a duniya tun daga Annabi Adam, sa'annan a halicci waɗanda za a halitta nan gaba har zuwa ga ɗan autan ɗan Adam, a miƙe mu a doron ƙasa, ba mu kai 1 bisa 1000 na mala'ikun da suke cikin sama ta farko ba. Sa'annan mala'ikun da suke cikin sama ta farko, idan ka tsoma su cikin mala'ikun da suke cikin sama ta biyu, ba su kai yawan mutanen da ke cikin masallacin nan idan an kwatanta ga mutanen duniya ba. Haka sama ta uku har aka zuwa sama ta bakwai. Akwai mala'ikin da tun lokacin da Allah ya halicce shi ruku'i yake yi, ba zai bar wannan ruku'i ba sai busan kiyama. Wani mala'iki sujuda yake yi, ba zai ɗaukako daga sujuda ba sai kiyama ta tsayi. Haka mala'ikun suke daban-daban, bauta ma Allah suke dare da rana. Sa'annan ga halittocinsu daban-daban. Wasu mala'iku suna da fikafikai biyu, wasu na da fikafikai uku, wasu huɗu, har aka yi irin mala'ika Jibril wake fifike 600. Nisan da ke tsakanin fiffike zuwa fiffike ya kai nisan da ke tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma. To haka mala'ikun na Allah suke. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san adadin yawan mala'iku sai Allah. Sun fi mu yawa linkin balinkin, kuma sun fi mu saƙon ƙiyar jiki. Na saba ba mu misalin hadisin Imamu Abi Dawud, hadisi na 4727, yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 141. Bugu da ƙari ma Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Awsat, hadisi na 1709. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani dama in ba ku labari game da wani mala'iki daga cikin hamalatul arsh, mala'ikun nan da suke ɗauke da al'arshin Allah. Ya ce wannan mala'ikin tsuntsu zai tashi daga kafaɗar shi ya yi fira na shekara 700 bai kai zuwa ga kunnen shi ba. To haka mala'ikun suke. Don haka mala'ikun sai suka yi mamaki, suka ga gashi an kawo Annabi Adam a doron ƙasa, ya haifi ‘ya'ya da jikoki da kama kunne, shekaru na tafiya, shekaru na tafiya, mutane sun fara yawa a doron ƙasa. To ga kuma yawan da ke ga mutane a doron ƙasa, abin mamaki kuma ga sabon Allah ƙara yawaituwa yake yi. A kowace safiya sabon da ake ma Allah a doron ƙasa ƙaruwa yake yi. Don haka mala'ikun sai suka yi ƙungiya, suka yi shawara, suka ce ma Ubangiji, ya rabbi kaifa sabruka ala bani Adam, shi wayaya girma hankurinka yake ya Ubangiji game da ‘yan Adam, fil khataya wa zunub, a cikin kurakuran da suke aikatawa dare da rana da kuma zunuban da suke yi. Suka ce law kunna makanahu, ya Allah, da mun zamo bagiren ‘yan Adam, ma asainaka, da ba mu taɓa saba maka ba. Kun ga abin da suke faɗa ma Allah, cewa ai hankurin Allah yana da girma cikin irin kurakuran da ɗan ‘yan Adam ke aikatawa. Wani ɗan Adam zai zubar da jini, ya kashe wani daga cikin musulmi, alhalin kasancewar ga Allah sama da ƙasa su haɗe ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga a zubar da jinin mumini ɗaya. Mu dubi girman da ke ga kashe mumini. To amma a kullum a doron ƙasa ana kashe muminai da yawa. Haka ma ana shaye-shayen giya, ana zinace-zinace, ana aikata laifuka da dama. Sai mala'iku suka yi shawara, ya rabbi kaifa sabruka ala bani adama fil khataya waz dhunub, ya Ubangiji waya girma hankurinka yake game da ‘yan adam cikin saɓon da suke maka da zunubai daban-daban dare da rana. Suka ce law kunna makanahum, ya Allah mu ne maka rantsuwa, da mun zamo bagiran ‘yan adam, da za ka janye ‘yan adam a doron ƙasa ka kawo mu, ma a saina ka, da ba mu taɓa saɓa maka ba. Wannan al'amarin sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ku mala'iku ku sani fa, ku fa na cire muku sha'awa, sa'an nan ban ba Iblis iko na ya karkatar da ku ba, su ko ‘yan adam na ba Iblis iko ya ɗibi rabo mai yawa daga cikinsu ya ɓatar.
Sa'an nan na sanya musu sha'awa da kwaɗayi na duniya da abubuwan da ke cikin duniya. Da zan sanya muku irin wannan sha'awar, ba mamaki za ku wuce abin da suke aikatawa. To su ko mala'iku ga su an halicce su, la ya asuna Allah ma amarahum. Shi sako labari ne kurum gare su, domin ba su saba ma Allah, saboda Allah bai sanya musu kwaɗayin duniya da mantuwa irin tamu ba, kuma Allah bai ba Iblis iko a kansu ba. Suna cikin bayan Allah waɗanda Allah ya tsalkake, waɗanda Iblis bai iya jefa musu wata shubuha a cikin zukatansu. Su kuma mala'iku mamaki suke, wai a ce wai har akwai yadda za a yi ɗaya daga cikinsu ma ya iya saba ma Allah, ba Iblis ba, ko za a yi Iblis sai ma idan aka kawo su, su sun san ba za su iya saba ma Allah ba. Sa'an nan wata sha'awa ce za ta ɗibe su yadda suka san girman ubangijinsu, a ce sun saba ma Ubangiji, suna ganin kai, abin da yana da wahala. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya hore su, ya ce faktaru malakai ne minkum, ya ce musu su zaɓi mala'iku biyu minhum, daga cikinsu. Nan take ba tare da ɓata lokaci ba sai suka lalaba cikin mala'ikun, akwai wasu mala'iku guda biyu waɗanda ko cikin mala'ikun ai musu shaida. Ɗaya ana kiran shi Harut, ɗayan kuma ana kiran shi Marut. Don haka suka zaɓo waɗannan mala'ikun guda biyu, suka ce, ya Allah, ga sunan. Sai aka cire musu wannan isma ta mala'iku, suka zamo suna da kwaɗayi da kuma sha'awa ta duniya. Bugu da ƙari, suka zamo Iblis na da iko a kansu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su a doron ƙasa. Idan suka yi aikin da suke a doron ƙasa marece yayi, to ba a duniya za su kwan ba, sai a ɗauke su a je da su sama. To ana a haka ana saukar da su suna shari'a a matsayin alƙalai a bisa doron ƙasa. Can zuwa wani lokaci sai ga wani abin mamaki, sai ga wata yarinya kyakkyawa ta kawo ƙara. Sai suka dube ta suka ce, kai, Ubangiji ya girma kuma ya ɗaukaka da ya halitta wannan yarinyar mai kyau haka. Nan take sai zukatansu suka riya musu wani abu, tunda an riga an ɗebe musu rashin faɗan duniya ko yanzu suna daidai da 'yan adam. Don haka wannan yarinyar sai ta burge su, suka yi raɗa tsakaninsu, kai, ina ma a ce mu samu wannan yarinya, ai da mun dace. Nan take sai gudan ya ce ma ɗayan, ya kamata mu binciki inda yariyar nan take, idan an tashi zuwa ajima sai mu ɗan sulale jiki kamin lokaci yayi, sai mu je mu same ta mu ɗan tattauna da ita. Haka ko aka yi, marici yayi gabanin lokacin tashin su yayi, sai suka sanci jiki, suka je suka tarar da yarinya. Ya ke baiwa Allah, menene sunanki? Ta faɗa musu sunanta. To ke san fa mu manyan mutane ne, ke san yadda muke, to gaskiya mun ganki kin burge mu, muna so mu dan taɓa duniya da ke haka. Don haka idan ke yadda to za ki ba mu kanki. Ta ce ina, ai ba zan yadda da ku ba sai in kun cika sharuɗa, sai kun cika wannan sharaɗin nawa. Suka ce wani sharaɗi ne? Ta ce musu to ko amsa ga yuƙa sai ku yi kisan kai. Nan take sai suka tuna Allah, suka ce kai, idan muka yi kisan kai anya ya Allah zai yi da mu? Sai suka ce gaskiya ba zai yiwu gare mu mu kashe ran mumini ba. Suka ce ba zai yiwu gare mu mu yi kisan kai ba. Ta ce to in ko ba za ku yi kisan kai ba, ba za ku same ni ba. Sai suka koma wasu. Gobe dai suka zo suka zauna, can zuwa ajima dai abin ya sake su musu a rayuwa. Sai suka ce yau mu koma wurinta, mu ce ta canza mana wani sharaɗi, ta ba mu wanda ba wannan ba. Ta canza musu sharaɗi, ta ba su sharaɗi na biyu, ba su iya yin wannan sharaɗin ba. Don haka suka sake komawa. A yini na uku ta ce to yanzu kan abin da zan ba ku sharaɗi, idan ba ku iyawa ku bari, ba ni buƙatar ku, shine ku sha giya. Sai guda ya dubi guda, suka ce to ai shan giya shine mafi sauƙi. Sai suka ce ina giyar? Sai ta miƙa musu giya. Da ta miƙa musu giyar suka sha, cikin mayan giya sai da suka aikata dukkanin wani abu da ta hore su da su aikata, suka ce ba su aikatawa. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Suka aikata dukkanin abin da ta hore su Wanda suka ƙi su aikata. Dama giya ita ce uwar miyagun ayyuka ko? Domin mutum idan ya fita hayyacin kansa komai yana iya aikatawa. Kuma sun manta da cewa giya tana cikin mafi munin laifi. Domin ko duk mashayin giyan da ya mutu yana shan giya, to idan ya je kiyama, ko da Allah ya yafe mishi, bai fashin giya aljanna ko sai in ya tuba. Sa'an nan a cikin kabarin shi idan bai tuba ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai juye suran shi ya mayar da shi suran alade. Da za ka nemi kabarin mashayi giya, tataccen mashayi giya wanda ya mutu bai tuba da shan giyar ba, ka tona kabarin bayan kwanaki da turbuɗe shi, idan ka tona wallahi ba mutum za ka gani ba, za ka ga an juyar da halittar an mayar da ita a halitta ta alade. Ibn Hajarin al-Haythami ya zo da shi a littafin Az-Zawajir, mutumin da ya al'adantu da tonon kaburbura, shi bai da aiki sai tonon kaburbura. Wata rana ya tona kabari haka, sai ya ga mutum an juyar da shi an mai da shi alade. Shi na fa je tambaya, aka ce mishi ai dukkanin wani mai shan giya wanda ya mutu bai tuba ba, a cikin kabarin shi idan ka tona alade zaka tarar. La haula wala quwwata illa billah. Bisa ga haka, bayan sun mai dawo hayyacin kansu, ta ba su labarin gafa abin da suka aikata, sai hankalinsu ya tashi. Nan take suka gano cewa sun yi kuskure mai girma, sai suka ɗaga hannu zuwa neman tuba ga aikin da suka aikata ba tare da ma sun sadu da ita baɗin. Sai aka ba su zaɓi, ku zaɓi azabar duniya ko kuma azabar lahira. Wannan aikin da kuka aikata ya cancanci azaba, to ku zaɓi azabar duniya kuke so ko kuma azabar lahira? Sai suka ce to su dai sun zaɓi azabar duniya, domin azabar duniya mai ƙarewa ce, ita ko azabar lahira ba ta ƙarewa. Azabar duniya mai sauƙi ce, ba ta kai nauyi da wahalan azabar lahira ba. Bisa ga wannan suka zaɓi azabar duniya, ya kasance a kullum safe azaba ake musu sai duniya ta ƙare. To waɗannan ƙisoshi ne dai Isra'iliyat. Imamu Ahmad ya zo da su a littafin Al-Musnad, hadisi na 6143 da hadisi na 6178. Bugu da ƙari, Ibn Hibban ya zo da irin waɗannan labaran a ainihin sahih nashi, hadisi na 6186. Ibn Jarir at-Tabari, Imamul Mufassirin, ya zo da shi a juz'in farko, shafi na 456 na tafsirinsa. Al-Hafiz Ibn Kasirin a ainihin tafsirin shi ya zo da wannan a juz'in farko, shafi na 192 zuwa shafi na 196. Babu shakka malaman musulunci sun tattauna wannan kissar, har ma Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani yake kallon cewa yadda wannan kissar ta zo da fuskoki daban-daban, ruwayoyi daban-daban, ba mamaki ya kasance ruwaya ce mai asali. Sai dai ɓangaren ruwayoyin akwai nakara a cikinsu, ɓangaren kuma suna cikin abin da za mu ce Allah ya keɓance kai shi da sani. Domin ko Isra'iliyat idan sun zo, annabi ya ce in sun dace da ƙur'ani gaskiya ne, in sun saba ma ƙur'ani ƙarya ne. In ko ba su gaskata ba ko ba su ƙaryata ba ga ƙur'ani, to kada mu gaskata, kada mu ƙaryata, domin ta yiwu mu ƙaryata ya zama gaskiya ce, ta yiwu mu ƙaryata kuma ya zama ba gaskiya ba ce. La tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, haka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi. To banu Isra'ila suna cewa waɗannan mala'ikun da aka saukar da su, Haruta da Marut, sun riƙa zagayawa a doron ƙasa suna karantar da mutane sihiri, yu'allimanin nasa sihira, suna karantar da mutane sihiri, suna ce ma mutane ku zo ku aikata sihiri, ko kuma kamar yadda Alkur'ani din yake ambatawa ba a cikin littattafan na su ainihin bani Isra'ila din ba. Waɗannan mala'ikun guda biyu yu'allimuna nasa sihira ko suna karantar da mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini afwan, da abin da aka saukar akan wasu mala'iku guda biyu bi Babila, a garin Babila. Wato waɗannan mala'ikun an saukar da su ne a garin Babila. Garin Babila kuma wani gari ne a cikin ƙasar Iraki wanda mutane ke kallo a matsayin wani bahagon gari.
Za ka ga marubuta suna cewa Babila garin aljanu ko Babila garin sihiri, Babila garin tsafi. Wannan dai gari ne kamar yadda garin Sokoto yake, sai dai ko babban gari ne, ya fi garin Sokoto girma a halin da ake ciki yanzu. Gari ne wanda a can da ya yi zama babu garin da ya yawan shi a duniya. Yana kunshe da mutane waɗanda sun fi ko'ina yawa a duniya, wanda har wasu malamai suke cewa garin na Babila an kira shi ne Babila daga ainihin yare na akan abin nan mutanen da ake kira Akandi, Akandi, wanda asalin wannan shine ƙofofi na Ubangiji, waton garin wai kamar ƙofa ce ta Ubangiji. Wasu malamai suka ce a'a, garin asalin sunan shi daga Babil shine at-tafarruq, rarrabuwa. Suka ce lokacin da Allah madaukakin sarki ya tsirar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da tawaga Annabi Nuhu a cikin jirgi, to da suka fito a cikin jirgin babu inda suka zarce sai garin Babila. A cikin wannan garin na Babila nan ne suka zauna. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya jefa musu wata ɗemuwa, kowannensu ya zama bai jin yaren wani. Suka haɗu sai su kama magana, kai kai kai, wannan bai jin wannan, wancan bai jin wannan, wannan bai jin wannan. Kamar dai an haɗu irin conference ɗin na duniya, wannan cananci yake ji, wannan larabci kurum yake ji, wannan turanci, wancan Faransanci, wancan kaza. To kamar haka suka haɗu ba mai jin yaren wani. To daga nan sai Allah ya aiko iska, sai iska ya watsar da su, ya ɗauke su ya rarraba su a duniya. Wasu suka yi a Asia, wasu suka yi a Afirka, wasu suka yi a ina. Wannan dai labari ne kurum na wasu malamai wanda yake bashi da wata madogara. To garin babban gari ne babu ko shakka, yana daga cikin mafi tsufan garuruwa, wanda a yau yana kilomita 94 a kudu maso yamma ta garin Bagadad, wadda Bagadad ita ce hedikwata ta ƙasar Iraki ko? To da garin Iraki kilomita 94 ne, bai kai daga nan zuwa Mafara ba, zuwa ainihin garin Babil, wanda wannan garin babu shakka yana da abubuwan tarihi daban-daban. Akwai sauran abubuwa na mutanen da daban-daban na tarihi masu ban mamaki, waɗanda suka zo garin babu shakka za su tabbatar da haka. Ya yi zama kusan tsawon shekara 300, ya fi kowane gari yawa a duniya. Sa'annan a wani lokaci ya zauna tsawon shekara 100 ko babu wani gari da ya yawan shi, wanda a yau ma yana ƙunshe da mutane masu yawa, wanda mutanen Babila sun yi yawan rabin mutanen jihar Sokoto ga baki ɗayanta, local government 23, domin ko kusan mutum miliyan 2 yake kunshe da su a cikin gari ɗaya. Mutum 1,953,200 a population census wanda aka yi a 2014. Don haka babban gari ne babu ko shakka. To wannan garin, kamar yadda kisoshin suke tabbatarwa, a nan ne aka saukar da waɗannan mala'ikun guda biyu. To shine wa ma unzila, da abin da aka saukar, alal malakaini, akan mala'ikun nan guda biyu, bi Babila, a garin Babil. Waɗanne mala'iku ne? Sai aka zo da badali na a nan, shine Harut wa Marut, mala'iki Harut da ko mala'iki Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin, waɗannan mala'ikun guda biyu ba su sanar da kowa sihiri, hatta ya kula, har sai fa sun faɗi da bakinsu, inna ma nahnu fitna, cewa mu fitina ne, kada ka bi abin da muke karantar da kai. Domin mai? Domin mu fitina ne, an turo mu ne domin mu fitini mutane. Don haka kada ka nemi ilimin sihiri gare mu, fala ta kafur, kada ka kafirci. Wasu malamai, kamar yadda Ibnu Hajarin al-Haytami ya ambata a cikin Az-Zawajir, ya ce sun ce an kawo waɗannan mala'ikun ne a doron ƙasa domin su karantar da sihiri, saboda a lokacin ana samun annabawan ƙarya, mutanen da suke zuwa da sihiri su ce mu'ujiza ce, sai ya kasance mutanen gari ba su iya bambancewa tsakanin mu'ujiza da sihiri. To sai aka kawo waɗannan mala'ikun su gwada mu mutane yadda ake yin sihiri, domin in mai sihiri ya zo yake shi annabi ne, nan take mutane su iya gane shi. An fahimci wannan? Ita ma dai wannan zance ne na malamai kurun wanda bai da wata madogara.
An fahimci wannan? Haka mala'iku, haka malamai suka yi ta ambato, wannan ya ce ga dalili kaza, wannan ya ce ga dalili kaza. Wanda ya koma ma littattafan tafsiri zai ga haka. To babu shakka dai waɗannan mala'ikun, ko da ya yiwu a ce hadisan da suka zo da sabkarsu a doron ƙasa sun tabbatu, to shi dai ƙur'ani yana karantar da cewa Yahudawa kamar yadda suka yi ma Annabi Suleiman ƙaryar sihiri, haka suke ma waɗannan mala'ikun ƙarya. Suna cewa wai mala'ikun yawo suke yi suna karantar da mutane sihiri. Sai dai wa ma yu'allimani min ahadin, ba su karantar da kowa sihiri, hatta ya ƙula inna ma nahnu fitina. Ba su karantar da kowa sihiri face sun ce mu fitina ne, fala takfur. Don haka ko mun karantar da kai sihirin ka iya, to kada ka aikata, fala takfur, kada ka kafurce ga aikata sihirin. Wasu malamai suka ce fala takfur, a'a, kada ma ka nemi sanin sihirin. In sun zo sai sun ce ma wane kada ka yarda mu karantar da kai, domin kafurci ne. To idan ka nace ka ce a karantar da kai, sai su karantar da kai. To akwai bambanci babu shakka tsakanin sihiri da mu'ujiza, wanda malaman musulunci duka sun tabbatar da wannan. Akwai abin da ake kira mu'ujiza, akwai abin da ake kira karama, sa'annan kuma akwai abin da ake kira sihiri. Babu shakka sihiri da mu'ujiza ba abu ɗaya ba ne. Mu'ujiza wasu al'amura ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke gudanarwa ta annabawa, waɗanda sun saba mu abin da mutane sun ka al'adanta, abin da mutane suka saba gani, wanda suka sani, waɗannan mu'ujizojin sun saba ma hakan. Kamar sanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kun ga ya saba ma al'ada, a jefa sanda ga ƙasa ta kasance maciji, ko ya sa hannun shi a hamuta ya fitar da su sun koma fari kamar alli. Kun ga ya saba ma yadda mutane suka saba, ko? Domin za ka sa hannunka ga hamuta ka cire shi bai yi komai ba, ko? Bugu da ƙari, akwai sandar da akwai dutsen da Annabi Musa ya doka da ainihin sandar shi, sai ga dutsen yana fanfajarat min husnata asharata aina, ko? Sai ga shi yana bubbugowa da idanun ruwa har guda 12. Kun ga wannan ya saba ma al'ada, ka ɗauki sanda ka bugi dutse, dutse ya riƙa bubbugowa da ruwa. Ga sauran mu'jizoji na annabawa daban-daban. Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kasance yuhyil mauta bi iznillah, yana tayar da matacci da yarda Allah. Annabi Musa Isa alaihi salatu wassalam ya zo ya bugi matacce haka, ko ya busa mishi sai mamaci ya tashi, ko kuma ya yi tsuntsun laka sai ya busa mishi ruhi sai tsuntsun ya tashi ya kama fira kamar tsuntsun ƙwarai. Kun ga duka wannan abin ya saba ma abin da ɗan adam ya saba gani. To idan al'amari ya zo ga annabi wanda ya saba ma al'ada, wannan al'amarin ana kiran shi mu'jiza. Wayannan mu'jizojin sun zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ko annabi ya jefa hannun shi a cikin akushin ruwa, sai ga ruwa suna bubbugowa daga tsakanin faruttan annabi, sai da mutum sama ga 1000 suka yi alwala da waɗannan ruwan ba su ƙare ba. Annabi ya yi ma abinci addu'a, sai ga shi akushi ɗaya na abinci mutane sun fi 100, kowa ya zauna ya ci abincin, sai da ya ƙoshi aka raga abincin kamar ma ba a fara ci ba. Bugu da ƙari, a lokacin annabi an ɗauko abinci za a ci, an kana jefa hannunka sai ka ji abinci na subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kun ga ba abin da aka saba da shi ba ne a ji abinci yana magana, ko? Haka dai ga mu'jizoji nan da dama na annabawa. Annabi yana magana da dabbobi wasu lokuta. Annabi yakan huskanto hanya, dutse ya riƙe mishi magana yana assalamu alayka ya Muhammad, assalamu alayka ya Rasulullah. Kun ga duka wannan mu'jiza ce. An fahimci wannan? So akwai mu'jizoji daban-daban na annabawa. Haka ma akwai karamomi daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki yake ba auliya waɗanda suke mafi kusanci da shi, wanda babu shakka malaman sunna sun tabbatar da haka. Alal misali, akwai wani bawa baki da na saba ba mu misalin shi a nan, ko? Abdullahi bin al-Mubarak, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, ya ce wata rana an samu wata irin matsala ta fari. Malamai manya-manya an taru a masallacin harami, an yi ta addu'a, an yi ta addu'a, Allah ya ba da ruwa, bai bayar ba.
Yace wata rana an gama sallar asuba, ya ce ina cikin masallaci na ta karkare roƙon Allah kurum nake yi. Yace sai ni je ni bawa baki a bayana. Wannan bawan yana faɗin, ya Allah, mutane sun kwan sun yini suna roƙonka ka ba su ruwa ka hana musu, to ni ya Allah rantsuwa nake maka wallahi sai ka ba mu ruwan nan ya Allah. Yace sai na waiwayo nace shin wannan sabuwar hauka ce ko kuma tsohuwa? Yace mutumin nan bai aje hannun shi ba sai na ji cida sama, sai na ga hadari nan take, kamin ya aje hannu hannun ya cika da ruwa. Allah madaukakin sarki ya karɓa mishi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin waɗannan mutane, ya ce za ka ga mutum ya yi daƙun-daƙun haka, za ka gan shi ya yi ƙura. Ya ce amma lau aqsama alallahi la abarra, da zai rantse ma Allah, shi ba roƙo zai yi ba, rantsuwa zai ma Allah, to da Allah ya barantar da shi. Wannan bawan bakin yana daga cikin waɗanda Allah ya ba wannan. Akwai mutumin da na saba babu misali shi, Abu Ja'far Yazid bin Al-Qaqa Al-Madani Al-Qari, wanda wannan mutumin lokacin da ya mutu screen na Qur'ani aka gani ga gaban shi, ko gaban shi gashi screen na Al-Qur'ani kowa na gani. Kun ga duka wannan yana daga cikin karamomi na bayan Allah na gari. Akwai wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Al'ala Al-Hadrami, wanda Abu Hurairah ya ba da labari wani yaƙi da aka fita, aka samu wani irin matsala ta ruwa, ana cikin hamada, babu ruwan sama, babu alamar ruwa, sa'annan babu ruwan ƙasa, babu alamar ruwa. Mutane fa sun shiga cikin yanayin da za a iya fara mutuwa. Sai Al'ala'u ya kiraye wasu daga cikin sunayen Allah, sunaye ne ɗai-ɗai-ɗai har guda huɗu daga cikin sunayen Allah ya ambata, wanda daga cikinsu akwai ya Halim, shine na farko, na ƙarshe kuma ya Azim, biyu na tsakiya ko ba zan faɗi ba. Ya ce iskina, ya Allah ka shayar da mu. Yana faɗin haka sai kawai suka ga giragizai, nan take aka fara ɓarewa da ruwan sama, mutane suka sha, dabbobi suka sha, kowa ya buƙatar shi. Aka gama suka kama hanya suka ci gaba da tafiya, sai suka cimma teku. Da suka cimma teku ya ɗaga hannu ya sake ambaton waɗannan sunayen na Allah guda huɗu, ya ce ina jama'a, ya ce kowa ya hau saman ruwa ya yi tafiya. Abu Huraira Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda ya ce fa mashaina alal ma'i, muka yi tafiya akan ruwa, fa wallahi mabtallat qadamun wala khakku ba'irin. Yace wallahi kafar wani daga cikin mu bata jiki da ruwa ba, haka ma kofaton wani raƙumi bai jiki ba, wala hafiru dabba, haka ma wani kofato na wata dabba bai jiki ba. Ga mutane na tafiya saman ruwa amma babu wanda kafa shi ta jiki, raƙumma saman ruwa babu wanda kafa shi ta jiki, haka ma sauran dabbobi. Yace kuma runduna a wannan lokacin mu 4,000 ne muke tafiya a saman ruwa, amma wallahi babu wanda ya jiki. Yace da muka isa sai ya waiwayo bayan mun tsallake ruwan, yace akwai wanda ya bar wani abu mu je a ɗauko mishi? Mutane suka ce a'a. Yace to mu ci gaba da tafiya. Kun ga irin wannan yana daga cikin karamomi ko? Bugu da ƙari, Zaid bin Aslam ɗaya ne daga cikin manyan malaman musulunci yake ba da labari, ya ce cikin al'umma da ta shuɗe, kana fi ma maza min al'umam, abinda cikin mutanen da suka wuce daga cikin al'ummomi an samu fatiya, wasu 'yan samari ya juna waɗanda suna fita ne ila ardin Rum, zuwa ƙasar Rumawa, su je su yi kasuwancinsu da abubuwansu su dawo. Wata rana suna akan hanya sai kawai aka tare su, aka tare su sai aka kame. Da aka kame su sai aka kai su ga sarkin garin, aka ce kamammin yaƙi ne. Su ba su zo wani yaƙi ba, amma an kame su an ce kamammun yaƙi. To abin ya ba su tsoro fa. Sai ga sarkin ya fito, an tara jama'a birni da ƙauye, aka ce to waɗannan kamammin wanda ya bar addinin shi ya dawo zuwa ga addinin mu a sake shi, wanda ko bai aikata haka ba to za a kashe shi. Sauran kamammi waɗanda aka kama suka yi ta barin addininsu. Su kan waɗannan yaran su uku suka ce wallahi ba za mu bar addinin musulunci ba.
Aka yi juyin waina da su, suka ce wallahi ba za su bar addinin Allah ba. Sai aka kama su, aka je da su gun wasu ruwa, aka taka wani tudu da su, dama nan ne ake yanke mutanen. Aka kira mai takobi, aka ɗaure hannun ɗaya daga cikinsu, ya yi tsaye. Mai takobi ya zo ya fere takobi ya sare kanshi. Yana sare kai sai kai ya fada cikin ruwa. Kai ya fada cikin ruwa haka, sai suka ga kan ya sake tasowa yana kallon mutane. Mutane suka fara ja baya baya, gashi an sa an cire kan mutum ya fada cikin ruwa, kuma ga kai yana kallon mutane kamar zai yi magana. Can zuwa a jima sai suka ji kan ya buɗe baki yana ya ayyatu hannafsul mutma'inna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
To a lokacin sai suka ji kan mutum gashi an sare shi, amma kuma karatu wannan ayar yake ya ayyatu hannafs, ya ke wannan rayuwa mutma'inna wadda take mai natsuwa, irji'i ila rabbiki, ki koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiya, kina yardajiya abin yarjima, fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina nagari, wadkhuli jannati, kuma ki shiga cikin aljannata. Nan take mutanen suka firgice, sai aka sake sauran biyu ba a ainihin sare su ba. Kun ga mutum a sare kai, kaga kai ya fuskanto ku yana magana, kun ga abin tashi hankali ne ko? To wannan duka yana cikin karamomin da Allah madaukakin sarki ke gudanarwa daga ainihin wasu daga cikin bayi na gari. Akwai wani abin da ya faru a lokacin Alfaru Umar bin Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Umar ya ga wani mutum ɗauke da ɗanɗan shi, sai Umar ya dubi ɗan, ya dubi uban, ya ce kai, lalle kan wannan ɗan ya yi kama da wannan uban nashi, photocopy ne nashi babu shakka. Sai ɗan ya ce, sai mutumin ya ce, ka ga ya amiral mu'minin, wannan yaron uwarshi ta haife shi alhali tana matacciya. Sai Umar ya ce, kai fa za ka ya mace za ta haihu tana matacciya? Sai ce wata rana uwarshi tana da ciki, sai na tashi zan yi wata tafiya, sai na ce ya Allah, na baka ajiya, na baka amanar abin da yake cikin cikin matan nan. Sai na kama hanya na tafi fatauci. Ya ce ko da na dawo sai aka bani labari, aka ce kai, ai wannan matar taka Allah ya mata cikawa. Ya ce aka kai ni ma aka gwada mini ga kabarinta nan. Ya ce na shiga tashin hankali, na bakin ciki mai yawa. Ana haka sai fa aka bani labari, aka ce ana ganin wani haske kusa ga kabarin. Ya ce na zo sai na ga haka, ga haske nan kusa ga kabari, zuwa a jima kuma sai kabari ya tsage. Kabari na tsagewa yau da gobe aka bani labari, na zo, ko da na zo ran nan sai gashi kabari ya tsage, gashi ma ana yi mini magana a cikin kabari, ana faɗin ka zo ka ɗauki ɗanka. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.